Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 31 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sa damu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan ba ku manta ba, tun harkon watan Mayun nan da muke ciki suka yi awon gaba da darakta janar na kamfanin Orano, wanda yake shi ɗan asalin ƙasar Nijar ne. Har yanzu ɗiyan shi ko matan shi ba su da masaniya yana da rai ko ba ya da rai, kasancewar shi mutum ne marasa lahiya kuma shekarun shi sun tagi, ba a da labarin inda yake. Haka abin yake wajen minista Barke, shi ma ko ɗiyan shi ko matan shi babu wanda ke da labarin cewa yana da rai ba ya da rai, Allah kaɗai ne masani. To ire-iren haka ta faru ga mutane da yawa da Bala Arabe yasa aka je aka sato su wasu har ƙasashen waje. Saboda Allah Cani, tsawon watanni 23 ƙaƙa lamarin tsaro ya kasance cikin ƙasar mu ta Nijar? Marmakin ka zargi wannan, ka zargi wancan, domin dai ga ta gizo ba ta wuce ƙoƙi. Faransa, Faransa, Faransa dai. Ɓarawo nawa ka kama cikin ƙasar mu ta Nijar? Saboda dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. 'Yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayansu suna da masaniyar dose 121 da Bazoum ya ce HALCIA ta kakkaɓe musu ƙura ta miƙa su hannun alkalin shari'a. Ina aka kwana tsawon watanni 23? Sannan kuma ka hito ka gaya ma 'yan ƙasa ƙaƙa aka yi jami'an tsaro FDS kinmu ba a ba su ingantacci kuma wadataccen kayan aiki na ƙware gangariya domin su ji daɗin tunkarar ta'addanci da masu yi ne. Akan maganar renseignement da ta yi ƙaramci cikin ƙasar mu ta Nijar, ga damo sai kuna biyar jaye ne, sai ka ce ma mutane ka san abin da ake cikin Parc W, ka san abin da ake cikin dazuzzukan Najeriya da dai sauransu, amma baka san abin da ke faruwa cikin barikin sojoji daban-daban. Ƙaƙa aka yi aka samu wannan défaillance? Laihin wane ne? Ina matsalar take? Shine abin da 'yan Nijar suke jira a gare ka. Sannan kuma ka faɗi da babban murya, tsoron me kake ji tsawon watanni 23 da ka shige cikin ɗaki ka ɓoye, ba ka hitawa nan da can? In an ga ka hito, sai dai in magana zinariya ce ko kuma batun shanu. Abin da ke gaban mamaki Cani, kai da ka yi kimimats kwamamats kakkarya inda ba gaba. Babban laihinka na farko da ka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar shine cewar da ka yi wai ka wargaje kundin tsarin mulkin ƙasar mu wanda ya haramta juyin mulki. Amma kuma ka hito kana cin mutane zancen pardonner et oublier, alhali ka wargaza komi cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma kima da martaba irin na aikin soji. Ka diba irin yadda aikin soji yake cike da kyau da tsari da ladabi da biyayya. Amma Cani, ka zo cikin watanni 23 har ta kai jami'an tsaro FDS da ake kira da suna Grande Muette, bakunan su duk sun buɗe, suna faɗi suna ƙarawa. Domin kai ganau ne ba jiyo ba, hatta jefen da kake takama da su, wani al'amari irin na rashin imani ya faru. Ka sani, Bala Arabe ya sani, da wani jami'in tsaro FDS ya ce a gaya muku suna cikin matsala ta rashin kayan aiki. Bai shi abinka da naka ya kwaɗa ma Colonel Mai Daji cewa a yi ƙoƙari a ɗauki mataki. Me kuka yi? Sai kuka kame shi, kuka liƙe shi, aka kame wancan yaro, shi ma aka kai shi DGDSA. Shin kana ganin Cani, ina za ka shiga da alhakin 'yan Nijar? Ka kama wanga, ka liƙe wanga, uwayen iyali, kana walakanta su, kana tozarta su. Cani, ka raga ma kanka, ka raga ma bayanka. Ba yau ba na gaya maka cewa wallahi summa tallahi waɗannan da ke kewaye da kai babu ɗaya daga cikinsu wanda ke ƙamnarka, sai ni da ka zame ma tilas. Dole in gaya maka ko kana so ko ba ka so, domin maido ka hanya.
A yi maka fatan ka gane shi ne son ƙasarmu mai albarka, domin gar a barka ka ci gaba da kalar da ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma Cani, ba ka jin bari, alhali ko yaro ɗan ƙarami in ya dafa wuta ya san tana da tsaki, gobe ko an ce mai ya dakwa sai ya jayo baya. Amma kai Cani, abin da aka sa cikin kanka shi kenan ya shiga baya hita. In ana son a maido ka ga hanya a kwatanta maka, ba ka ganewa. Kai kuma in kana kwaɗa ma mutane ba su gane komi. Marmakin ka hito ka ɓata lokacinka ga banza kana zancen tafarnuwa da albasa da tumatum. Cani, ka hito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, saboda ta bayyana ga hili cewa ba ka iyawa yau, balantana kuma gobe, al'amarin ya hi ƙarhinka. Wagga défaillance da aka samu a kan sha'anin tsaro, jami'an tsaro FDS kinmu babu wanda ke ga démoralisant su, kai ne ka yi démoralisant su, saboda shi cin amana tun nan duniya ake biyan shi cash. Ka tuna irin kiyayyar da ke da kwai tsakaninka da Salihu Modi, amma da kuka tashi cin amanar Nijar sai kuka yi kamar kun shirya, alhali ta ciki na ciki. Yanzu kukan da jami'an tsaro FDS suke na cewa ba a ba su makamai isassu wadatacci na ƙwarai gangariya, laifin wane ne? Ko ka so ko ka kiya, laifin Salihu Modi ne. Kala jami'an tsaro FDS suna ganin girman shi, yanzu har sun kai suna yi mishi kallon hadarin kaji. Banda yaudarar da kuka yi ta kwatanta ma mutane cewa tamkar kun sayo motoci Toyota waɗanda sun daɗe girke su ni loga, waɗanda aka ce an saye da kuɗin labasan na FSSP. Bancin shi, wace dotation aka yi ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka? Abin da ya faru barikin Ikinewa, mi da yawa daga cikin ku suka ce musu, sai dariyar su ma kuka yi, kuna musu kalmomi irin na renin wayo, kuna danganta su da matsorata. Akwai matsoracin da ya wuce ka ya kai Cani? Kai da wata 23 kana can ɓoye cikin firigo. Cani, ka hito ka ga ma 'yan Nijar gaskiya. Ba haka iyawa, kuma ba za ka iya ba har abadan abada. Wai ka ce mu protocol a auna a yi mai zire cikin hilin da addakwai fada shugaban ƙasa a gani wurin da ya kamata a gudanar da sallar Idi. Haba Cani, haba Cani, da Allah ka darma ta zara wandan. Bazoum kin da kuka game da kai da 'yan siyasar da suka sa ka aiwatar da wannan aiki. Na farko dai ya wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya, kowa ya gani, jirage kan helicopter, kan motoci blindé, kan drone-drone. Amma kai wai sai ka fara gwada ma mutane wai agwagwa da buje, saboda kai ka sani Cani, in kowa bai sani ba kai ka sani, saboda Bazoum ya ce maka waɗannan makamai da adda kwai da shugaban ƙasa ba su da wani unhwani, in dan a kula da rayuwar shi ne shi ɗaɗai, ya ce a hidda su a wadata jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da su. Shin an yi haka Cani ko kuma ba a yi haka ba? Tsananin Bazoum ya ɗauki mataki, kowa ya ga da aka yi rapport de force, 'yan ta'adda su da kansu suka yi ta zama repentis. Sannan kuma mace-macen jami'an tsaro FDS kinmu ya ragu cikin shekara 2. Jami'an tsaro FDS ƙasa da 60 ne muka yi asarar rayuwarsu, amma duk da haka nan Bazoum rayuwar shi duk ta ɓaci, ya ce bai isa ba a ɗauki mataki domin yana baƙin cikin a kashe ko da guda ne daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. To yanzu ba wai watanni 22 ba da kai yi kana garkuwa da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Watan gana Mayu da ke shirin karewa kaɗai, cikin shi mun yi asarar jami'in tsaro FDS da yawansu ya haura 170. In aka jimilce da kwararen hula bayan Allah waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, abin ya haura sama da rayuwar mutane 285 cikin watan gana Mayu kaɗai. To ina in aka jimilce da sauran watanni 22, kuma har yanzu ba a kamo hanyar gyarawa. 'Yan ƙasa, mu ankare, mu lura, mu gane abin da Cani da shi da kumba ganin shi ba su yi ba tsawon watanni 23, wallahi ba su yin shi yau ko kuma gobe. Domin kun ga abin da ya faru jiya Doso, kwamzan na Doso ya tahi ya ga waɗanda suka ji ciwo da waɗanda suka ƙetare rijiya da baibai sakamakon harin da aka yi cikin yankin Falmey. Sojoji suka yi mai kuwa, suka koro shi, suka ce ba su buƙatar ganin shi. Cani, kai ma in baka yi aniya ba, cikin jefen nan sai an samu waɗanda suka yi maka kuwa. Saboda wanga al'amari na kashe-kashen sojoji da ya yawaita cikin ƙasar mu ta Nijar, babu shi gida guda ɗaya da za a cewa wannan al'amari bai shafe su ba. Amma ba kunya ba tsoron Allah, waɗanda kuke tsoro zuwa kuke kuna lallaɓar su.
Ku ce musu a'a, dan Allah ga su yi zaman makoki domin ga a ga an yi bara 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 ta yaushe. Dan haka masu zage-zage ido liƙe a makabce suna goyon bayan waɗanga mutane da ba su san kima da darajar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, wallahi ku daina. In konkur ya taso, in wani kwangila ce, in wani menene, ku dai sai su watsa muku dududu. In an baka kuɗi da yawa a baka jikka 100, mafi yawanci jikka 50 50 ne, 20 20, 10 10. Ku je ku sa mega, ku zo saman WhatsApp ko Facebook kuna ta zage-zage. Su kuma suna ba da kwangila ga ɗiyansu ko matansu da kuma zawarransu. Don haka biyar soji ɗan siyasa ido liƙe a makabce babba asara ne. Kura da shan kisa gara da kwasa kuɗi. Allah bisa su sun ga kat saboda su sabro ya cize ramfuwan eskadiri. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.